Magarya yanzun nan da ruwan Zamzam. Fita yayi da saurin shi, duk da hannun shi na da ciwo, ga azaban da take mishi. Maƙwabta suna saidawa, yana zuwa ya siyo ya kawo wa Ummi. Zama ya yi kusa da ita, ya ga ta buɗe baki Kalisat, ta buɗe bakin Kalisat, ta zuba mata iska a bakinta a ciki, sannan ta danna ƙirjinta a hankali. Kalisat ta yi wani irin tari, sannan ruwa da yawa ya fito daga bakinta. Ummi ta karɓi ganyen magaryan nan ta wanke, ta buɗe bakin Kalisat ta zuba a hankali. Kalisat bayan ta gama zubar da ruwan, Ummi ta karɓi ganyen magaryan ta wanke, sannan ta matse ruwansa, ta buɗe bakin Kalisat ta zuba mata, ta matse hancinta har sai da ta haɗiye. Kallon fuskan Kalisat ta yi, ta ga yadda jijiyoyin idonta suka taso, yadda idonta kuma suke kulle suka fito ɓaro-ɓaro. Hannunta ta kai ta buɗe idon Kalisat, ta ga baki ɗaya idon, ɗayan idon kam haki ya cika shi, babu baƙi, babu baƙin ciki. Tsakiyan idon nan nata ga baki ɗaya idon ya koma fari, sai kuma hakiya da ya cika shi. Ummi ta ce, "Haidar, ba ni ruwan Zamzam ɗin nan." Ya miƙa mata, jiki na rawa, shi ma ya dawo kusa da ita ya zauna. Ummi ta karɓa ta buɗe idon Kalisat ɗin nan ta sa mata ruwan Zamzam nan, wadda hakan ya sa Kalisat ta yi wani irin ihu, sai kuma ta yi shiru nan take ta ci gaba da bacci. Haidar ya ce, "Ummi, me ke damunta?" Juyowa ta yi ta kalli ɗan nan nata Haidar, hannun shi ta kama ta buɗe ta zuba wasu magunguna, sannan ta sa wani ƙarfe tana neman bullet ɗin. Haidar sai da ya cije baki, da ƙyar Ummi ta ga bullet ɗin ta ciro shi, sannan ta sa magani a hannun, ta sa wani farin ƙyalle ta ɗaure mishi, ta ce, "Haidar, yarinyar nan tana fama da ciwon sanyin ƙashi, kanta kuma ya yi zafi sosai, alamun babu abin da komai ma na damunta, sannan kuma idonta ya mutu har abada ba za ta ƙara gani ba, sai dai wani wata ikon Allah kuma. In ba sa'a ba ta dawo makauniya kenan." Kwanan Kalisat 5 kenan, kullum Ummi na ba ta magani, amma har yanzu bata farka ba. Abin na damun Ummi, ita dai ta san ta yi iyayenta. Ummi likita ce, amma irin likitocin ƙauyen nan, a wurin mamarta ta koya. Yanzu haka ita kaɗai ce likita a wannan ƙauyen. Ko haihuwa za a yi ana kiranta ta karɓi haihuwa. Mijinta ya rasu tun Haidar yana da shekara 17 a duniya. Ummi ita ta ci gaba da kula da Haidar da ƙanwansa Zulaihat, wadda yanzu haka take shekarunta 18. Haidar tun farko ya taso mutum ne mai zuciya, yana son Ummi da Zulaihat sosai. JSS 3 ya kai a karatu, ya dakatar da shi saboda rashin kuɗi. Gashi yanzu Ummi kullum wahalan aiki ya mata yawa, shi zai fara ciyar da uwar shi yanzu. Dalilin da yasa kenan yake fita farauta, idan ya samo dabba wurin farauta ya dawo cikin gari ya sayar, da haka suke haɗa kuɗi har suka sa Zulaihat a makarantar gwamnatin ƙauye, inda yanzu haka take JSS 2. Kullum idan Ummi ta fita, Haidar shi zai zauna da Khalisat ya yi ta kallonta. Shi kanshi bai san dalilin hakan ba, abin da ya sani dai shine yana tausayinta. To mai ta musu da suke son kashe ta? Tambayan da kullum yake ma kansa kenan. Ita kuwa Zulaihat, tun ran da aka kawo Khalisat ɗin ta ce ma Haidar, "Iya Haidar, dan Allah ina son ta da ƙawa." Yayi murmushi ya ce, "Ki yi addu'a ta tashi da wuri." To kwanan Khalisat yau 7 kenan cif cif, Haidar ya fita farauta, Zulaihat na makaranta. Ummi ce kaɗai a ɗakin kusa da Khalisat tana zaune. Gani ta yi Khalisat ta fara girgiza ƙafafunta tana ƙoƙarin ɗaga hannu. Ummi ta matso kusa da ita tana murna ta ce, "Yarinya, miƙe."
Kar ki bari ciwo ya ƙara komar da ke rayuwar bacci. Miƙewa ta yi zaune tare da sandara ihu, "Don Allah ku yi haƙuri, kar ku kashe ni, kar ku sani a rijiyar nan." Ummi ta tsaya tana kallonta kamar mai nazarin wani abu. Khalisat ƙoƙarin buɗe idonta take, amma ido ya ƙi buɗuwa. Tana buɗe idon wadda yanzu ya koma fari gaba ɗaya. Ba ta ganin komai sai dai wani azaba da take ji a idon nata, an zuba mata barkono. Tamkar an zuba barkono. Da sauri ta kulle idon nata tana kuka, gashi in tana kukan sai ta ji idon na mata zogi. Ummi ta ce ta koma ta kwanta. Ta kamo hannunta ta ce, "Yarinya, zo ki ci abinci." Kalisa daddagewa ta yi ta fisge hannunta tana kuka, ta ce, "Mai gadi, kun kashe min iyayena, yanzu za ku kawo min, za ka kawo ni gurin matarka, to ni ma ku kashe ni kawai." Ta sake sa wani kuka tana wasu irin maganganu wadda Ummi bata gane abin da take faɗa ba, jin su kawai take, ta fashe da dariya sosai. Kalisa ta ƙara firgita, hakan ne jikinta ya ƙara ta hankalinta ya tashi, tana addu'a Allah kare ta daga sharrin mutanen nan. Zulaiha ce ta shigo ta sai, "Ƙawata, dan Allah," ta ci gaba da magana, "wallahi muryanki daɗi yake da shi kamar ta ƙananan yara." Ta ci gaba da dariya. Kalisa ta ƙara haukace musu tana, "Na san kashe ni za ku yi, kawai ku kashe ni ni ma na huta. Ku riga kun kashe min iyayena, kun kashe min idona, ba na gani, kawai ku kashe ni na huta." Ummi ta matso kusa da ita ta ce, "Yarinya, ki daina wannan magana, ki daina kukan nan, idon ki za su miki ciwo sosai. A yanda kike yanzu bai kamata ko da digon hawaye ɗaya ya fito daga idanunki ba." Kalisa ta fisge hannunta tana ƙoƙarin tashi, sai tattaɓa bango take, duk sun bi ta da ido. Tsayawa ta yi ta sai kuma ta fara kuka. Ta ce, "Abban cucu, ba zan taɓa yafe ma ba, ƙiri-ƙiri ka mai da ni makauniya. Wallahi duk wadda ke da sa hannu cikin kisan iyayena da abin da aka yi min, ba zan yafe muku ba, insha Allahu. Kururuwan iyayena ba zai bar ku ku zauna lafiya ba." Ta ci gaba da kuka sosai, ta dafa idonta saboda yadda yake mata zogi. Tun daga ƙofar gida Haidar ya ji alamun ana ihu a gidansu. Ɗaure dokin shi yayi ya sauko. Wani naman rago da ya kawo musu ya ƙaraso cikin gidan da suke ajiye su ya ƙarasa ɗakin, ya ga Kalisa tsaye sai kuka take. Ummi ta ce, "Yauwa Haidar, ka dawo? Ka ga baƙuwan ta farka sai ihu take mana, wai mun kashe mata iyayenta, ita ma mu kashe ta ta huta. Ta ƙi yarda ta ci abinci, kuma na ce ta daina kuka saboda zai ƙara ma idonta matsala." Kalisa ta ƙara buɗe baki ta ce, "Wayyo mamana, gashi nan ya dawo zai kashe ni." Haidar wani tsawa ya daka mata ya ce, "Ke, ki yi mana shiru." Tunda take bata taɓa jin an mata irin wannan tsawa ba a duniya, kama bakinta ta yi tana ƙoƙarin shiru, bata ƙara ba. Ya ce, "Ba na son ihu, na tsani yawan kuka, don haka ki kiyaye. Mu ba cutar da ke za mu yi ba, mu kuma ba kashe ki za mu yi ba. Mu mun taimaka miki ne. Yanzu Zulaiha ta raka ki ki wanke baki ki zo ki ci abinci, an jima da daddare za mu yi magana, ki san yadda aka yi aka muka kawo ki gidanmu." Yanda ta ji Haidar na magana ya sa ta tuna yayanta Haidar na Abuja, da muryan shi da yadda yake magana, ya sa duk wani fargaba da ke zuciyanta ya fice. Ta neme su ta rasa. Daga ƙafanta ta yi ta fara tafiya, so take ta zo inda Haidar yake. Zulaiha ta riƙe hannunta ta ce, "Ƙawata, me kike nema? Ina zaki? Ko me kike nema ki dinga faɗa min saboda na baki abu." Buɗan bakinta ta ce, "Kai ni wurin wanda ya magana yanzun nan, yayana ne. Muryan shi irin na yayana, haka yayana yake magana. Please kai ni wurin shi, na san shi kaɗai ne Ba zai bar masu gadi su kashe ni ba. Haidar da Ummi suka rufe ta da ido kawai. Zulaiha ta ce ta zo na kai ki, zan kai ki wurin shi shikenan. Zaune kusa da Ummi take, ta riƙe hannun Kalisa har kusa da Haidar ta kai Kalisa ta zaunar da ita. Haidar bai ce mata komai ba, ita ma ta yi shiru, ɗaga hannu biyu ta yi tana fara'a ta shafa fuskan shi, ji ta yi yana da saje. Ta ƙara kai hannunta kan lips ɗin shi, ta ji ƙarami ne kuma suna da taushi. Ta kai hannunta kan hancin shi, ta ji yana da tsini gashi dogo. Ta ƙara matsar da hannunta kan idanun shi da ya limshe tun lokacin da ta fara taɓa shi. Hannunta ta ƙara matsarwa zuwa sama, ta ji ta cusa hannunta cikin kanshi mai gashi mai yawa, mai laushi da santsi irin na 'yan Indiya. Za ta ƙara matsar da hannunta, ya kamo hannun ya riƙe saboda wani yarar da ya ji a jikin shi. Ga kuma Ummi a wurin, ya ce, "Me haka kike yi?" Taɓe baki kawai ta yi ta ce, "Sorry, kana kama da yayana, bambancin ku kafi shi gashin kai." Ta ce, "Ya sunanka?" Zulaiha ta ce, "Sunan shi ya Haidar." Kalisa ta ce, "Wallahi sunan yayana kenan shi ma Haidar." Ta ce, "Dan Allah za ka zama yayana?" Kallanta kawai yake yi, daidai da so ɗaya bai taɓa jin mace ta burge shi ba sai wannan baƙuwar. Yanda take magana da kuma komai nata yadda ya ji daban. Magananta ya ƙara ji ta ce, "Za ka zama yayana don Allah, kaga ba za ka bari abban cucu ya min komai ba." Buɗan bakin Haidar ya ce, "A'a, ni yayan Zulaihat ce kaɗai, ita kaɗai ce ƙanwata, ke baƙuwar mu ce. Da zaran kin gama warkewa za ki faɗa mana garin da kike mu mai da ke." Jikinta ya sanyi, ta ji wani abu ya tsaya mata a maƙogwaro kamar za ta fashe da kuka, sai kuma ta daure ta riƙe kukan. Miƙewa ta yi tsaye, murya na rawa irin wadda ke shirin kuka, ta ce, "Zulaihat, don Allah ki kai ni na wanke baki." Kuka ya ɗan kuɓuce mata, amma ta yi maza ta haɗiye. Zulaihat, Ummi da shi kanshi Haidar ɗin suka ji tausaya mata ba kaɗan ba, ba su ji daɗin abin da Haidar ya faɗa ba shi ma. Kama hannunta ta yi suka fita, buros ɗinta ta kawo mata, Kalisa ta wanke bakinta, ta zuba ruwa, ta sa buros ta wanke, ta ce ma Zulaihat za ta yi fitsari. Zulaihat ta kai ta har bayi, ita ta cire ma Khalisat kayan jikinta da pants. Bayan ta gama ta yi mata komai, sannan ta riƙo hannunta suka fito. Khalisat ta ce, "Na gode, Zulaihat." Zulaihat ta yi murmushi ta ce, "Ki dinga ce min ƙawarki." Ta ce, "To, na gode ƙawata." Zulaihat ta ja hannunta suka koma ɗaki. Khalisat ta ce, "Zan zauna a nan tsakar gida, in yayanki ya fita ki faɗa min sai na dawo ɗakin." Sai kuma ta fara wani irin kuka mai tsimare, ta durƙusa a wurin tana wani irin kuka, ta ce, "Ƙawata, a gabana suka kashe mini iyayena, sun kashe min babana, sun kashe min mamana, ina ne nan? Amma sai na ga yayanki, na ji ina son shi, yana kama da yayana, amma ya nuna min baya son, baya so na, baya son ƙanwa da ni. Ni ma Allah ya bani lafiya, insha Allahu zan ga yayyena, kusan su biyar nake da su. Ni dama na fi son Haidar a cikin yayona don ya fi ji da ni, yana min duk abin da nake so." Zulaihat hawaye ya zubo mata daga idanta, ta ce, "Ƙawata, ƙyale yaya Haidar, ni ina son ki ai, in baya son ki, Ummi ma na son ki, za mu kula da ke har ki warke." Ta rungumi Khalisat. Haidar yana tsaye a bakin ƙofa, dama ya fito ya bata haƙuri ne saboda abin da ta faɗa. Saboda Ummi ta mishi faɗan abin da ya faɗa. Yanda ya mata magana, yadda take kuka, gashi ashe ma har iyayenta suka kashe. Ya ji wani tausayinta ya ƙara kama shi.
Ƙarisawa wurin ya ce, baƙuwar mu. Kafin ta shiru ta bata amsa mishi ba, amma ta ɗago kanta. Ya ce, ki yi haƙuri, na yarda zan dawo yayinki daga yanzu. Ta yi murmushi mai ƙara mata kyau wadda ya bayyana dimple ɗinta ba tare da ta ce ƙala ba. Haidar ya tsaya yana kallonta kamar yana nazarin wani abu. Zulaihat ta ce, ƙawata, mu je ɗaki. To ɗaki suka koma. Ummi ta kawo mata abinci, ita take bata a baki. Kuka ya ƙwace ma Khalisat. Ummi ta ce, me ya faru? Ta ce, karo na biyu kenan. Ki daina kuka yarinya, kuka zai tsananta ciwon idonki. Bakin tana rawa ta ce, Ummi, wai yanzu ko abinci a gabana ba zan iya gani ba? Ba na ganin ku, ba na iya yi ma kaina komai. Ummi, me amfani na a yanzu? Inda sun kashe ni da na fi hutawa da wannan azaba inda suka haddasa min. Haidar hawaye ya cika mishi ido, tashi yayi ya bar ɗakin saboda takaici. Ya shiga ɗakin shi. A rayuwar shi ya tsani ya ga mace na kuka, baya son kuka, barin ma baƙuwar nan da in tana kuka sai ya ji zuciyar shi na tashi, tana mishi wani irin ƙuna da zafi. Ummi ta ce, yarinya, kar ki damu, komi lokaci ne. Yanzu bayan 'yan kwana 2 za ki ga kin so sabawa, kin fara yi ma kanki wasu abubuwa. Kar ki damu, kin ji? Ke ƴata ce, zan ci gaba da kula da ke har ki warke insha Allahu. Khalisat sai, Ummi, na gode. Ta ci gaba da cin abinci, shinkafa ce da miya, ya ji nama, abinku da mahauta a gida. Bayan ta gama ci, Ummi da kanta ta kai ta bayi ta yi mata wanka. Khalisat sai dukar da kai kawai take, wani irin kunyan matan nan ta ji. Bayan sun dawo ɗaki, Ummi ta shafa mata wasu magunguna a jiki. Zulaiha ta kawo mata wani atamfa ta talakawa, ta yi musu godiya sosai. Ranar aka ba ta tabarma ta yi sallah. Da daddare bayan an ci abinci, Ummi ta gyara zama ta ce, yarinya, sunanki? Khalisat. Sunana Khalisat Haidar. Ummi ta ce, muna son mu ji dalilin sanadin, ko kuma in ce abin da ya kawo ki wannan gari na Nijar a ƙauyen Dosso. Kirjinta ne ya buga kamar zai fashe, ta ce, Ummi, Nijar? Ni da nake Najeriya, me ya kani Nijar? Hafsat, na shiga uku ne Khalisat. Shikenan ba zan ƙara ganin ‘yan uwana ba, har ma na faɗa musu me ya faru da ni. Yadda suka ga ta ruɗe ya sa Ummi ta ce, ya isa haka Haidar, faɗa min ina ka samo ta. Nan take a wurin Haidar ya faɗa musu komai, amma sai ya ɓoye ma Khalisat zancen an harbe shi saboda ita. Khalisat kuka take, da yanzu ta mutu ba dan Haidar ya cece ta ba. A take ita ma ta faɗa musu komai da ya faru da ita. Ummi da Zulaihat kuka suke yi wi wi tamkar wani jiniya. Haidar kam idan shi yayi jawur, ya cika da hawaye, kaman yayi mata kuka yake ji. Ummi ta share hawayenta ta ce, Khalisat, ba zan so ki koma gida da makantan nan ba, saboda mutumin zai iya kashe ki ba tare da kin sani ba. Na yi alkawari zan nemo miki magani idan ki ya warke. Zan tara kuɗi wadda zai kai mu Najeriya, mu kai ki har gidan ƙanin babanki, wato Alhaji Lamido. Ki kwantar da hankalinki, na yi miki alkawari zan kula da ke har sai ran da numfashi na ya ɗauke. Kalisa ta rungume Ummi tana kuka, Zulaihat ita ma ta rungume Ummi. Haidar tashi yayi ya bar ɗakin. Allah sarki. To a can Abuja kuwa, Kalis da Haidar sun je har gidan. Bincike suka yi sosai. Abu na farko da suka samu shine akwai labulen da bai ƙone ba. Kalis ya na labulen, ya ji warin kananzir, ya miƙa ma Haidar, shi ma ya miƙa zuwa can Hajiya Jabu.
Bata taɓa amfani da kalanzir ba, asali ma da gas take girki. Wannan shine abu na farko da za mu yi suspicion a kai. Haidar ya tsinci bullet ƙwaya uku a ƙasa, wadda hakan ya sa gabansu ya faɗi. Suka fara tunani ko 'yan fashi ne suka shigo gidan. Waya Haidar ya ciro ya kira baban shi Alhaji Lamiyo da sunan ya kira police. Da suka iso, Haidar suka nuna musu abin da suka gani. Police suka shiga yi sosai, inda harka ya kai ana neman mai gadi ya yi bayani ko da wadda suka shigo gidan a ranar da gobaran ya tashi, amma an nemi mai gadi an rasa. Har gidan mai gadi aka je, amma aka ga a kulle. 'Yan anguwa suka ce tun ran da mai gidan shi ya rasu mai gadi ya bar gari. Take nan mai gadi ya shiga cikin waɗanda ake zargi, aka buga hoton shi tare da wanted criminal, ana neman shi. Security ma duk an ajiye su gidajensu ko ta ina, amma ba a gansu ba. Su ma aka buga hotunan su wanted, ana neman su. To dama police sun kira an bi diddigin toka da abubuwan da suka ƙone, amma ba a ga alamun ƙonewan gawan Khalisat ba. Hankalin kowa a wurin ya tashi. To abin tambaya, ina ta shiga? Ina suka kai ta? In har bata mutu ba, ina suka sata? Khalisat, kina ina, my sister? Please ki fito. Da ƙyar Alhaji Lamido ya lallashe shi ya yi shiru. To har lokacin komawan su Haidar da Kalis makaranta ya yi, ba a samu mai gadi da security ba. Haka suka tattara suka koma, don dama semester ɗaya ya rage musu su gama karatun su dawo sun zama cikakkun likitoci. Duk garin Najeriya, duk inda ka shiga za ka ga poster na hoton Khalisat, har kuɗi aka sa naira miliyan 5 akan wanda ya ga inda take, amma shiru. Abban Tutu tun ran da ya je Haidar na cewa zai yi binciken fita, binciken da ya biya su mai gadi, sannan ya sa su barin garin gaba ɗaya. Yanzu hankalin shi kwance, ya san cewa ya riga ya toshe hanyar da za a gane yana da hannu a kisan Alhaji Haidar. So, a can Nijar kuwa rayuwa ba laifi, duk da Khalisat ba ta saba ba, amma ganin yadda Ummi da Zulaihat ke son ta ke kula da ita yasa ta ji ita ma tana son su sosai. Haidar ne dai har yanzu ba ta sakewa da shi, duk da shi yana ƙoƙarin ganin ya ja ta a jiki, amma ba ta bari. Ko hira take da Zulaihat, da zaran ya shigo ba za ka ƙara jin bakinta ba. Ummi ta dage wajen nema ma Khalisat lafiyar idanunta. Alhamdulillah, yanzu Khalisat ido ya washe, duk halin da take ciki sun ɓace, sai dai ba ta gani kwata-kwata, don idan ka ganta za ka ce tana gani. Yau Asabar Zulaihat ta dawo daga hadda, ta zauna suna hira da Khalisat. Ummi ta shigo ɗakin ta ce, "Zulaihat." "Na'am Ummi," ta amsa. "Ga maganin nan ki kaima Humaida ta sha, jiya ta haihu." Khalisat ta ce, "Ummi, na bita tun da na zo ban taɓa fita ba." Ummi sai da ta ɗan ji wani jim ta ce, "To shikenan, amma Zulaihat ki kula da ita da kyau fa, kuma kar ki yadda ku jima, banda biye-biye, kuna miƙa saƙon nan ku dawo." Suka ce to. Khalisat har da murna Zulaihat ta ɗauko hijabi ta sa mata, sannan ta riƙe hannunta suka tafi suka kai ma Humaida maganin nan. Humaida ta ce, "Zaliha, wannan wace ce?" Zulaihat ta ce, "Ƙanwata ce kuma baƙuwar mu ne." Humaida ta ce, "Amma tana da kyau, ga ta dai ba ta yi kama da mutanen nan ba, amma duk ta fi 'yan matan garin nan kyau, ga diri." Zulaihat ta ce, "Ummi." Ummi ta ce, "Mu yi sauri mu koma, sai an jima." Suna fitowa suna tafiya a hankalinsu suna hira. Suna cikin tafiya suka ji ana busa sarewa, alamu ko dai sarkin ƙauyen ko kuma ɗan sarkin ƙauyen mai suna Faisal zai wuce.
Kalisa ta ce, "Ƙawata, wannan sarewan fa?" Zulaihat ta ce, "Hala ko sarkin ko kuma ɗan shi ne zai wuce. Kin ga mu ɗan tsaya daga nan, in har suna hanya ka shiga hanya sai a maka duka." Khalisat sarkin tsoron bulala ta ƙara ƙanƙame Zulaihat ta ce, "Wallahi mu tsaya su wuce kawai." Faisal na kan raƙumi wadda an mishi ado irin na 'ya'yan sarauta. Ya zo wucewa idanun shi suka sauka a kan Khalisat wadda take sanye da doguwar riga ta atamfa, kanta kitson 'yan Nijar ne wadda Ummi ta mata jiya. Hijab ɗin da ta sa ya fito da tulin kitson gashin goshinta, wadda hakan ya sa ta yi kyau, sai jujjuya fararen idanunta manya take tana waige-waige kamar tana gani. Kallonta ya yi, ya ji bala'in bashi sha'awa da ta yi. Bai taɓa ganinta a ƙauyen nan ba. Saukowa ya yi daga kan raƙumin ya tunƙaro inda suke. Fadawan shi na biye da shi. Zulaiha ta ƙara riƙe hannun Khalisat gam, don kowa ya san Faisal da son mata. Yaro ne ɗan shekaru 25 yake, amma yanzu matan shi huɗu. Auri sake kuwa, da zaran ya ga kyakkyawa sai ya sake ɗaya daga cikin matan shi ya auro ta. Ga kuma Khalisat da ya mutu a kanta. Tun kafin ya iso Zulaiha ta fara ma Khalisat magana a kunne cewa wannan ɗan iskan ɗan sarki yana zuwa, karki kula shi. Yana ƙarisowa ya ce, "Ke ƙanwan Haidar, wace ce wannan da kike riƙe ta?" Zulaiha jikinta ya fara rawa ta ce, "Baƙuwa ce." Ya yi murmushi ya ce, "To ku tafi gida, amma ki ce ma mamanki aurenta gobe, don haka ku shirya, Khalisat ina santa." Khalisat jin magana aure ya sa ta ce, "Na ce ma ina son ka ne?" Faisal ya ce, "Ai ba sai kin ce kina sona ba, kuma ba wai amincewar ki nake nema ba. Ni ɗan sarki ne, ko me nake so dole amin." Tsaki Khalisat ta ja tsiwa ta ce, "Ni ko ba zan so ka ba." Ji ta yi ya binciko ta, ta faɗa ƙirjin shi. Iya ƙarfinta ta daddage ta kai mai duka wadda bata ma san inda yake sauka ba, ashe a fuska take dukan shi. Ran shi ya ɓaci ya ce a mata bulala 50 masu kyau. Da gudu Zulaiha ta zo ta tsugunna gaban shi ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ƙanwata ce, makauniya ce, ba ta gani, ka yafe mata, ba ta san waye kai ba, baƙuwa ce kuma." Hankaɗe Zulaiha da ya ce musu a yi mata abin da ya ce. Haka suka yi mata bulala 50 har sai da ta suma. Ya kalli Zulaiha da ya ce, "Ku shirya, gobe za a zo a ɗaura aure na, na faɗa miki da ita." Kuka babu wadda ya isa ya hana. Gari na kuke, don haka ko me nake buƙata dole a yi, garin nawa ne. Ya yi tsaki ya haura kumin shi sai gaba. Zulaihat kuka take sosai, gashi garin in har ɗan sarki ne ya yi abu ko da wani, babu wadda zai taimaka mishi. Duk 'yan garin sun ƙi taimakonta. Ga Khalisat a sume ita ma, bayan ta zafi kamar za ta mutu. Ta kifu akanta cikin Khalisat tana ta kuka sosai. A haka Allah ya jefo Haidar kan dokin shi, ya dawo daga daji yana goye da kwari da bakan shi. Saukowa ya taho wurin su a ruɗe ce, "Zulaihat." Ɗago kanta sai ta ce, "Ya Haidar, ka gani?" Ya ce, "Me ya faru?" Kafin ta faɗa mishi ya koma kan dokin shi ya ciro gorar ruwan shi ya ba ma Khalisat. Ta farfaɗo tana kuka ta rirriƙe Haidar tana cewa, "Zulaihat, kar ki bari ya dake ni." Haidar ya ce, "Me ya faru, Zulaihat?" Khalisat na jin muryan Haidar ta ƙara sautin kukanta, "Yana Haidar, wani mugu ne ya zo ya ɗakin, wai zai aure ni gobe gobe. Don Allah Haidar, ya Haidar, please kar ka bari ya auren, don Allah." Ya share mata hawa ya ce, "Ku tashi mu tafi gida." Khalisat ta kasa miƙewa, hakan ya sa ya ɗaga ta ya ɗora ta kan doki. Nan ma ihu ta yi ta ce, "Menene wannan, ya Haidar?" Ya ce, "Doki ne fa." Ta fara, "Wayyo Allah, wallahi faɗuwa zan yi."
Ka cire ni daga kan dokin nan, ban taɓa hawa ba. Tsaki ya yi ya ɗaura Zulaiha tana bayan Khalisat hawa kan dokin suka fara tafiya. Khalisat ta sa hannu ta riƙe shi gam, wadda hakan ya sa suka kusa kifawa ƙasa sandararru suka sa ihu. Zulaiha duk kuka ya ce ta, sai da duk da kuka ya ce ta sai da ta yi dariya. Haidar ya ce, wai me haka ne? Ki cire hannunki a jikina mana. Ta ƙara ƙanƙame shi tana kuka, ai faɗuwa zan yi. Tsaki yayi ya ƙyale ta. Suna kaiwa gida sai da ya ƙara saukar da su, ya fara saukar da su sannan ya sauka. Da suka faɗa ma Ummi abin da ya faru, hankalinta ya tashi, ta ce, ni fa sai da na faɗa muku ba na son fitan nan dama. Yanzu ya za mu yi? Wa zai iya da bala'in Faisal a garin nan? Haidar ya ce, Ummi, Allah kai mu goben ya zo gidan nan da zancen aure ya ga abin da zai faru. In ban sassare shi na raba shi gunduwa gunduwa na kai shi gidan sarki ba, ni ba Haidar ba ne. Haidar, lallaɓa su fa za mu yi, ba za a yi haka ba. Idan ya dage sai ya aure ta, ka san sai ya aure ta, mu kuma ba za mu iya aurar da ita ba, tunda ba mu san iyayenta ba. Da ƙyar ranar Kalisa ta yi bacci, har firgita take yi, sai da Ummi ta haɗa mata tofi tukunna ta yi bacci. Washe gari nan Haidar bai fita aiki ba. Wurin 10 ya ji busan sarewa. Kalisat ihu ta fara, ta kankame Ummi tana kuka. Ummi da ke salati tana, shikenan mun bani yanzu da gaske yake Faisal. Haidar ɗakin shi ya koma ya ɗauko kwari da baka ya goya, sannan ya ɗau wata sharɓeɓiyar adda ya fita waje. Ummi na kiran shi, Haidar, ina zaka? Kar ka yadda ka yi kisa, Haidar. Amma ko kallon su bai yi ba ya wuce ya fita ƙofar gida. Tsayawa ya yi a ƙofar gidan ya ɗaure fuska kamar bai taɓa dariya ba. Hannun shi yana riƙe da wannan sharɓeɓiyar addan kafin su ƙariso ƙofar gidan, cikin wata irin murya ƙatuwa mai kama da ta 'yan daba wadda ban taɓa jin Haidar da irin ta ba, ya ce, wallahi duk wanda ya ƙaraso ƙofar gidan nan sai na sassare shi, sai dai uwar shi ta haifi wani. Turus kowa ya ja ya tsaya, har fadawan. Shi kanshi Faisal sai da ya sha jinin jikinsa, gaban shi faɗuwa yake, don kowa a garin nan fa ya san waye Haidar Hunter. Faisal ne ya nisa ya ce, kai Haidar, na zo auren bakuwar ku ne. Haidar ya ce, in ka isa sai ka zo wurin nan ka ga yadda zan yi gunduwa gunduwa da kai. Faisal gaban shi ya ci gaba da faɗuwa. A rayuwar shi yana tsoron Haidar sosai. Juyawa yayi yana ce masa, ya ce wa fadawan shi mu tafi. Suka tafi. Haidar ya koma cikin gida ya zauna yana huce. Ummi ta ce, Haidar ya tafi ne? Ya ce eh. Kalisa ta fashe da kukan murna ba tare da ta ce komai ba. Shi kuma Haidar ya shige cikin ɗakin shi yana huci, ya hau bacci don hutawa. Wuraren ƙarfe 11 na safe yana cikin bacci ya ji alamun ihu. Firgita ya tashi ya ji Ummi da Khalisat suna kwala mai kira. Yana fitowa ya ga fadawa riƙe da Ummi da Khalisat. Ga sarkin bulala riƙe da bulala a hannun shi. Wani bafada ya ce, sarki ya ce ko dai ka bi mu mu je fada yanzu ko mu yi wa uwarka dukan tsiya a gabanka. Ummi cikin kuka ta ce, Haidar, don girman Allah ka bi su, na san ka da taurin kai. Jin maman shi ta haɗa shi da Allah ya ce mu je. Suka sake su Ummi, shi kuma ya bi su fada. Fada na cike, mai martaba da waziri da wasu muƙarrabai aka shigo da Haidar. Sarki ya ce, har kai ka isa ka wulaƙanta ɗana, ka ci mutuncin shi a gaban jama'a, dan ya ce yana son baƙuwarku da aure wannan makauniyar? To bari ka ji, ko kana so ko ba ka so sai ya aure ta. Ku ɗauke shi ku kulle shi sai bayan kwana 7 sannan a bashi bulala 80 a baya tare da horo mai kyau. Aka tafi da Haidar kurkuku. Kowa a fadan kallo suke, sun san in har an kulle Haidar sun boni ƙauyen nan ba za a samu kwanciyar hankali ba, tamkar fanko ƙauyen nan zai zama. Su da cin nama sai ran da aka sake shi, don ba su da Maharbi a garin da ya wuce Haidar. Waziri ya ce, Allah ja zamanin sarki, Allah taimaki sarki, takawarka lafiya ubangidana, ko zan samu daman faɗin wani abu guda? Sarki ya ce, an baka. Sarki ya ce, an baka dama. Ya ce, mai girma mai martaba, in har aka kulle Haidar fa, fada ba za ta ƙara samun nama ba. Duk ƙauyen nan ba mu da jarumi kamar Haidar, shi ke zuwa mana farauta namun daji. Ya za?